A labaran nishaɗin namu na yau, tuna baya kan wasu muhimman abubuwa da suka shafi rayuwar marigayi Ahmad S. Nuhu. Marigayi Ahmad S. Nuhu jarumi ne da masana'antar Kannywood ba za ta taɓa mantawa da shi ba domin irin rawar da ya taka a zamaninsa. Domin tunawa da jarumin, shirin Duniyar Nishaɗi ya lalubo wasu abubuwa guda tara game da rayuwar jarumin. Marigayin da ya sha gwagwarmaya a rayuwarsa kafin ya samu ɗaukaka. Na ɗaya, a lokacin da jarumin yake sakandare, sakamakon rashin lafiyar mahaifinsa da yasa ba zai iya ci gaba da ɗaukar nauyin karatun nasa ba, ta sa ya zama jarumin ya zama direban taxi da yake kabu-kabu don samun damar ɗaukar nauyin ƙarasa karatun nasa da kansa har ya kammala. Inda daga bisani ya fara bin babbar mota har ya zama direban trailer da suke ɗauko kaya daga Onitsha zuwa Jos. Na biyu, ya shiga harkar fim ne a sanadin Ali Nuhu. A wani labarin an ce alakarsa da Ali Nuhu ta samo asali ne sakamakon sanda Ali Nuhu yake karatu a jami'ar Jos. Ya zauna ne a gidan kakan Ahmad S. Nuhu. Sai dai a wata hira da aka yi da Ahmad S. Nuhu a mujallar fim ta watan Julayin shekara ta 2002 a shafi na 21, ya bayyana cewa Ali Nuhu kanin mahaifiyarsa ne. Na uku, fim ɗin Sansani Kacokam an shirya shi ne akan tarihin rayuwarsa. A wata hirar da aka yi da shi a jaridar Tauraruwa, ya bayyana cewa fim ɗin Sansani wanda FKD ta shirya a shekarar 2003 an shirya shi ne akan abin da ya faru da rayuwar jarumin. Don haka mai son sanin yadda rayuwar jarumin ta kasance sai ya nemi fim ɗin Sansani. Na huɗu, shi ya fi kowane jarumi amsa kiran waya a zamaninsa. A shekarar 2003, kamfanin sadarwa na MTN ya bayyana cewa Ahmad S. Nuhu shine mutum na bakwai a faɗin Najeriya da suka fi kowa amsa waya a wannan shekara. Na biyar, fim ɗin Huzuni na Hafiz Bello shine fim ɗin da ya fara haska jarumin, duk da cewa fim ɗin an kwaikwayi wasu fina-finan Indiya ne, Agni Shakshi na shekarar 1996 da kuma fim ɗin Darar da aka yi a shekarar 1977. Amma fim ɗin ya karɓi matuƙa a zamanin saboda yadda jarumin ya nuna ƙwarewarsa a fim ɗin, wanda hakan ne ya ba shi damar lashe kyautar mai tallafawa jarumi a shekarar, wato Best Supporting Actor of the Year. Na shida, bai taɓa karɓar kyautar gwarzon jarumi ba a lokacinsa, duk da babu mai tantama cewa Ahmad S. Nuhu ya fi kowane jarumi iya shiga kowane irin yanayi da ake so ya fito a fim. Amma duk da haka bai sa ya taɓa karɓar kyautar ta gwarzon jarumi ba a lokacinsa. Sai dai kuma wasu na danganta hakan ne da kasancewarsa a ƙarƙashin jarumi Ali Nuhu, wanda shi ma yana sharafi a wannan lokaci, kuma shi ya kasance mutum ne mai matuƙar kunya da girmama na gaba da shi. Na bakwai, Ahmad S. Nuhu shine jarumi na uku da ya auri jaruma mai tashe, biyo bayan auren jarumi Sani Musa Mai Iska da jaruma Fati Muhammad da kuma auren Sha'ibu Lawal Kumurci da jaruma Balaraba Muhammad, sai shi da ya auri jaruma Hafsa Shehu, inda ya aure ta a lokacin da take tsaka da sharafinta. Na takwas, rasuwarsa ce tafi kowace rasuwa girgiza 'yan Kannywood tun bayan rasuwar jaruma Balaraba Muhammad. Jarumin ya rasu ne a ranar 1 ga watan 1 na shekarar 2007 a sanadin haɗarin mota da ya ritsa da shi akan hanyar ta zuwa Maiduguri daga Kano. Shi kaɗai ne jarumin da har yau masana'antar Kannywood take alhinin mutuwarsa, kuma aka kasa mantawa da shi a Kannywood, domin kuwa duk ranar 1 ga watan 1, wato ranar mutuwarsa, sai an yi ta saka hotunansa ana yi masa fatan rahama da addu'o'in samun dacewa. Jarumi Ali Nuhu shi ya sunanta wannan ɗabi'a a masana'antar a shafukansa na sada zumunta. To muna fata Allah ya ƙara masa rahama, ya kyautata makwancinsa, ya kuma ƙara bada haƙurin jure rashinsa. Amin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.